Wani labari ya bayyana cewa a yanzu dai ƙasar Mali ta nemi haɗin gwiwar ƙasar Iran da ta taimaka mata da manya-manyan makamai domin kare jamhuriyar ƙasar Nijar a bisa harin da hukumar ECOWAS take shirin kai mata a 'yan kwanakin nan na gaggawa. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu na farko, da ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa a yanzu dai ƙasar Mali ta nemi haɗin gwiwar ƙasar Iraq da ta taimaka mata da manya-manyan makamai, wanda ƙasar Iran ɗin ta taimaka wa ƙasar Mali ɗin da makamai domin ta kare ƙasar Nijar ɗin. A yanzu dai hafsan sojojin ƙasar Mali ɗin yana zaune a ƙasar ta Nijar domin tallafa mata don gudun koda an kawo mata farmakin gaggawa. A yanzu dai ƙasar Iran ɗin, bayan zuwa da ƙasar Mali ɗin ta yi ƙasar Iran ɗin da neman taimakon cewa ta taimaka mata da manya-manyan makamai domin kare ƙasar ta Nijar. A yanzu dai shugaban ƙasar Iran ɗin ya yadda zai ba wa ƙasar Mali manya-manyan makamai domin ta kare ƙasar Nijar ɗin, wanda yake cewa zai yi bincike a nan gaba, wanda in ya gama gudanar da binciken nashi zai ba su manya-manyan makamai. Wanda a gefe guda kuma mutane suke ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya kamata dai a ce a cikin wannan fada na Nijar da hukumar ECOWAS, ya kamata su tsaya su sulhunta kansu a san inda aka nufa. Amma har yanzu kuma hukumar ECOWAS cin alwashin cewa take har yanzu za ta ratsa jamhuriyar ƙasar ta Nijar domin ta kwato mulki a hannun sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Duk da bayan tattaunawa da hukumar ECOWAS ɗin da ta aika ɗan saƙonta Abdulsalamu, wanda take ikirarin cewa tabbas in dai ya dawo ba su mayar da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ba kan kujerar shi, za su shiga da ƙarfin soje ƙasar Nijar ɗin su kwato mulki a hannun sojojin. To amma kuma wani labari ya bayyana cewa a gefe guda dalilin da ya sa sojojin ƙasar Mali hadda na Burkina Faso da suke shirin tallafa wa ƙasar ta Nijar, su ma juyin mulki suka yi a ƙasashen nasu. Kuma ƙasar Mali da Burkina Faso su ma suna cikin Afirka ne, kuma wannan hukuma ta ECOWAS ɗin hukuma ce mai haɗin kan ƙasoshin Afirka gaba ɗaya, wanda suke tunanin tabbas ɗin cewa in dai an gama da maganar ƙasar Nijar, su ma za a dawo maganar su. Inda a gefe guda mutane suke bada cewa wannan dalilin ne yasa wa'annan ƙasashe guda biyu suka dafa wa ƙasar ta Nijar. Amma duk da haka dai har yanzu hukumar ECOWAS ɗin bata janye ƙudurinta na kai farmaki ƙasar ta Nijar ba, wanda har yanzu dai hukumar ECOWAS ɗin tana nan tana daɗa yin shirinta na gaggawa domin tura farmaki ƙasar ta Nijar, wanda take bayyana cewa in dai ɗan saƙonta Abdulsalamu ya dawo daga ƙasar ta Nijar, ba su mayar da tsohon shugaban ƙasar ba, ko kuma sun miƙo mulki a gurin hukumar ECOWAS ɗin, ko sun mai da shi a gurin farar hula, za su yi farmaki ƙasar ta Nijar. Wanda dai a yanzu dai sojojin ƙasar Mali suna nan a ƙasar ta Nijar domin tallafa mata ko da an kawo mata farmaki. A yanzu dai bayan tattaunawa da aka samu yi da ɗan jamhuriyar ƙasar ta Nijar wanda yake bayyana jin daɗinsa na wannan mulki na soji, wanda suke cewa wannan mulki na soji ma zai iya fin mulkin farar hula. To amma kuma mutane da dama sun san cewa mulkin soji baya iya fin na farar hula saboda irin mukaman-mukaman da hanyoyin da ake bi na farar hula. Don mulkin soji an bayyana ƙalubalen da yake fuskantowa ga al'umma da dama. Ku dai ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ingantaccen labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Kada ku manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.